Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanku da shigowa wannan channel ta mai suna Web3 da Suleiman Tech. Sunana Suleiman daga tashar Web3 da Suleiman Tech. A yau zan yi muku bayani a sauƙaƙe akan wani sabon abu mai muhimmanci sosai wanda ake kira Web3, waɗanda zuwa ga sababbi da kuma tsofaffin waɗanda suka san Web3. So da farko ku mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all, ta yadda muna ɗaura sabon bidiyo insha Allah za ku gani. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin bidiyon. Farko za mu yi magana akan mecece ita kanta Web3 ɗin. To, shi dai Web3 wani sabon tsarin yanar gizo ne wanda ke ba da dama ga mutane su mallaki bayanansu da dukiyarsu na digital kai tsaye ba tare da dogaro da manyan kamfanoni ba kamar Google ko Facebook. Ma'ana, wannan Web3 na iya baka damar ka ajiye kayanka a gurinka ba tare da wani kamfani ka ba wani kamfani ajiya ba ko kuma ka ba shi a matsayin ya riƙo. So a zamanin Web 1 muna iya karanta abubuwa kawai, read only, iya karanta abu za mu yi kawai, iya shi kaɗai ne a lokacin Web 1. Sannan a zamanin Web 2 kuma muna iya karantawa da rubutu kamar Facebook, Twitter da sauransu. Ma'ana, a lokacin Web 2 za mu iya karantawa kuma za mu iya rubutawa. Saɓanin Web 1, shi Web 1 ba za mu iya rubutawa ba, sai dai kawai karantawa kawai. Aka shigo zamanin Web 2, tunda kullum ci gaba ake samu. Shi kuma Web 2 kawai muna iya karantawa ne, sannan kuma muna iya rubutawa. Kamar yadda na baku misali, Facebook ko Twitter X ko kuma irin su Discord, Telegram da sauransu. So amma yanzu a Web 3 za mu iya mallaka, ma'ana za mu iya mallakar abubuwa da yawa kamar ownership kenan, kamar crypto, NFTs da wallets haka da yawa, kamar Bitget Wallet ko kuma Odin Wallet. So irin waɗannan abubuwan sun zama kaman abubuwa ne waɗanda mu da kanmu za mu iya mallaka ba tare da wani ba. For example, a ce a cikin Bitget Wallet ko Odin Wallet ka sai wani token, za ka iya ajiye shi. Saɓanin a lokacin Web 2, sai dai mu karanta abu kawai ko mu rubuta, amma ba za mu iya ajiye komai ba. So zamanin Web 3 kuma za mu iya mallakar abu da kanmu ko mu ajiye shi. Sannan ya abu na biyu shine yadda Web 3 ke aiki. To, already kun sani cewa komai da kuka sani yana da tsarinsa, sannan kuma yana da yadda yake aiki. To, shi dai Web 3 yana amfani da blockchain. Shi kuma blockchain wata fasaha mai kama da bayanai da ba za a iya canzawa ba. Sannan kuma a nan ne ake ajiye kuɗi, ma'ana na irin cryptos haka kamar Bitcoin ko kuma Ethereum. Misali, idan kana da wallet kamar Bitget Wallet ko Odin Wallet ko MetaMask ko Celo, kana da cikakken iko akan crypton ka, ma'ana duk abin da ka ajiye a ciki kana da ikon ka siyar ko kuma kana da ikon ka bar shi kai holding kenan. So ya danganta da tsarin yadda kake so. Sannan kuma babu banki ko gwamnati wanda suke iya sarrafa shi, kai kaɗai ne za ka iya sarrafa abunka. Wannan shi ake kira da Web3. Sannan already kun san na faɗa muku cewa wannan shine yadda ake aiki da Web3, ma'ana yadda Web3 ke aiki. To, abu na uku shine amfanin Web3. To, shi ma dai kamar da kuka sani, komai yana da nasa amfanin. Shi Web3 yana ba mutane dama a duniya su shiga tattalin arziki na digital ba tare da sun buɗe asusun banki ba. Ku gane, ba tare da ka je ka buɗe banki UBA ko Zenith ko wani banki ba. To, shi Web3 yana baka dama ne domin ka tattalin arzikinka ka ajiye shi a wani guri daban ba tare da ka je banki ko waye waye ba. Zaka iya buɗe Bybit ko Bitget Wallet ko Odin Wallet, sannan da sauransu. Sannan za ka iya tura kuɗi, za ka iya kasuwanci kuma, sannan kuma za ka iya saka jari daga wayarka kawai, iya wayarka za ka iya. Sannan kuma a Afirka wannan babbar dama ce, domin yawancin mutane ba su da damar shiga tsarin kuɗi na gargajiya irin lokacin Web 1 kenan, ba za ka iya ajiyewa ba, sai dai ka bayar a ajiye maka. To, abubuwa da yawa zan yi shi a cikin wannan channel ɗin. Idan kana so ka fahimci abubuwa kamar crypto, blockchain da wallet cikin sauƙi da Hausa, ka tabbata ka danna subscribe a wannan tashar tamu.
Sannan ka bar mana like da comment, sannan kuma ka yi mana sharing na wannan bidiyon zuwa abokanka, ko kuma ka yi mana posting a wani guri. Ina matuƙar godiya sosai da wannan kallo da kuka yi. Sannan kuma wannan bidiyon yana bayani a sauƙaƙe ne akan Web3 da Hausa. Idan baka gane ba, ka sake maimaitawa, insha Allahu za ka gane. Idan kana son koyon crypto, blockchain da wallet kamar Bitget da Odin Wallet, to wannan channel naka ne insha Allahu. Na gode sosai. Kada ku manta ku mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all, ta yadda muna ɗaura sabon bidiyo insha Allahu za ku gani. Khairan insha Allah.